Ban da ɗa, ban da jika, ni kaɗai ce ƙaurar kuna. Na samu abinci na saida. In ba ni saida wallahi. Dan in ci abuna.
Gwamnatin jihar Katsina ta raba tallafin kayan abinci ga mabukata 10,000 a jihar nan domin azumin watan Ramadan. A ranar Alhamis 14 ga watan 4 shekara ta 2022, kwamishinan ma'aikatar kula da harkokin wasanni, walwala da jin daɗin jama'a na jihar Katsina, Honorable Sani Aliyu Danlami, ya jagoranci ƙaddamar da raba kayan tallafin a madadin gwamnatin jihar. Kayan tallafin abincin da aka raba ma mabukatan, wanda akasarin su mata ne, sun haɗa da buhunan gero, buhunan dawa da buhunan masara. Da yake gabatar da jawabin sa yayin da yake ƙaddamar da raba kayan tallafin, Honorable Sani Aliyu Danlami ya bayyana cewa Gwamna Aminu Bello Masari ya ba da umarnin raba tallafin ga mabukata.
Wannan rana, kamar yadda kuke gani, a mai girma gwamnan jihar Katsina ne, Right Honorable Aminu Bello Masari, Dallatin Katsina, Matawallen ƙasar Hausa, shine ya wakilta ni a madadinsa mu zo mu raba ma mutane wanda suke da buƙata kayan abinci. Kayan abincin nan masara da dawa da kuma gero. So wannan su ne mai girma gwamnan jihar Katsina ya turo a mutanen da za mu ba a yau. Mutum 2,000 za mu ba, mace 2,000 za mu ba. Sannan akwai na mutum 8,000, su kuma a wannan ƙananan hukumomi inda ake fama da wannan ibtila'i na wa'annan masu wuta da ƙayar baya, a nan ne za a kai wa'annan kayan a raba.
Domin rage musu radadi domin gudanar da azumin watan Ramadan. Wanda suka amfana tallafin sun nuna farin cikin su tare da godiya akan wannan tallafi da aka ba su, inda suka bayyana cewa wannan tallafi zai taimaka musu ƙwarai da gaske wajen rage musu raɗaɗi, musamman wannan lokaci na azumin watan Ramadan.
Maimaita mu, Ubangiji Allah tsare mu, ya tsare iyalin shi ma, Allah saka maka alheri. Za ta ya tashi lafiya.
Ya zaki amfani da abin da aka baki?
Abinci zan ci in fara ni ma da aka ce na ci an san barka ni ma a ce mani.
Taron kaddamar da raba tallafin da aka gudanar a tsohuwar gidan gwamnatin jihar Katsina ya samu halartar shugaban hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Katsina, Honorable Babangida Nasamu, da wasu daga cikin daraktocin hukumar.